Sau na ga abin da ba daidai ba, ban da hankuri. Shi na yi faɗan, amma faɗan ne ba wai in ya dawa da kai ba ne. Ina jin zafi in gan an yi abu ga yadda gaskiya yake, a ce wai ba daidai ba ne, kuma a gan daidai ne. Faɗan na gani wala na da faɗa gaskiya, ina da faɗa, faɗan da na da shi, shi da Allah ya kara mana hankuri. Sunana Abdulwahab dan Mika'il dan Imam Abdullah dan Imam Muhammad Sani dan Imam Usman dan Imam Ahmad. An haife ni 1953, watan 8, kwana 28, a ranar Juma'a. Farko wanda ya sa Kur'ani harshe ya koya mini Kur'ani, wan babanmu ne, sunansa Imam Alhaji Yahaya. Shi wannan gari ana kira Sansanin Mango, Wangarawa ne a Togo ike. Babban almajiri kakana ana kira Alhaji Tahir, mutum nan Kasina ne, sojiya yi karatu, dan Kasina ne, babban malami ne. Su ne farko wanda daga cikin wanda suka tafi a kafa suka wuce Sudan, suka je suka yi karatu, suka zo suka koya ma. A gunsa na yi karatun Ahalari da Ashamawi da sauransu. Farko malaman da na yi karatu a nan, mashahurin karatu a nan Kano, na yi karatu wajen Imam da Ammu, Allah ji kansa, littafin da sun safi Riyadu Salihina da hadisai. Gidan Malam Nasir Kabara na yi abin da ake kira littafin luga Arabiya da Warakatu Usul Fiki. Gidan Shehu Mai Ula na yi abin da ake kira Askari da littafin fikihu. Akwai gidan Shamsu, a nan na sha karatu da yawa a nan Kabara, gidan Shamsu wanda akwai Malam Gali, kamar sa wanda sa na ne amma ya girma ni kaɗan, a gunsa na yi karatuka da yawa. Kuma akwai Malam Babba, Allah jikansa, wanda ke Gudindi, a nan na yi karatu loga da yawa. Sannan Larabawa suka zo daura, muka shiga daura, suka tafi da mu a Sojiya. Na tafi can na da shekara 20 da wani kusan shekara 30 ba ɗaya. Sannan na auri matata Malama Halima, ta fara za ta fara jami'a na aure ta, na tafi ta kuma ta samu Umul Kura. To lokacin kuma da na Makka akwai malaman da nake karatu a gunsu, manyan-manyan malaman mu. Bambazi na da ofisa a nan wurin da su Usaimin, kullum karatu ake a nan wurin. Na koyi halaye na gari na ilimi a gunsu. Da na je Madina kuma na lizimci manyan malamai a wurin. Farko akwai Malam Muksin da ya taba raisi jami'a, a gunsa muka yi Buhari da Muslim, mun fara Abu Dawuda, na gama karatuna. To akwai Bafulatani wanda a Madina yake zaune, su ne malamin farko, Umar Fulata, a gunsa muka yi Mota Malik, muka yi karatuka dai daban-daban Madina, kuma na gama karatuna tuhuna ne muka fara da'awa ni da danwana Malam Jafar. Mu Wangarawa ne, Wangarawa na kaifai duk Wangarawa na nan. In ka san Wangarawa nan suna nan Kano. Saboda haka duk iyayenmu kakannin namu suna da reshe a nan. Kuma alhamdulillah da na so ina girma na tashi ne wajen Imam na limam waje dan Limam Umar, baban hakimi, baban Dr. Bashir da ake kira Aliyu Arazimi. Wannan bawa Allah, ko iyayena da suka haife ni ba su wahala da ni kamar shi, don wajen babansa na je in yi karatu, shi ya doke ni a sa na gidansa. Dr. Bashir na secondary ma, Dr. Bashir Ali Umar. To bawa Allah, ko wanda ya haife ni bai mu wannan wahalan ba, duk karatu shi ya doki mu nauyi karatu da komai. Sauraka ba mutum zai gaya ma Najeriya ba zai gaya ma Togo.
Na fatan gane, daga nan zuwa nan zuwa Timbuktu, zuwa nan Sokoto da nan abin atta muna da taro a nan kullum, muna taron shekara nan na Wangarawa nan Madahu. Ba wani a cikinsu wanda ya kira zuwa Tijaniya ko Kadiriya. Sun koya mu karatu, amma ba wanda ya kira zuwa Tijaniya ko Kadiriya. Suna da wannan insafi. Bayan Allah ne sun san ka ba san ka ban ka zo yin karatu za su biya maka. Ni alkawarin da man Jafa ne muka zo, ba mu yadda mu shiga hukuma ba. Da safe karatu, da yamma karatu, shi muka tsaya dan abubuwan da yake annunmu ne. Mun ga shi man Jafa, Allah Ubangiji ya sai na da abokanansa da ya ba su wani abu suna juye masa. Ni kuma na da almajirai na ba su wani abu don na sojiya na sai da ina lokacin tun da na daidai na yi shekara 10 na gama karatun na jira iyalina, to na sayi mayafayin sayarwa kafin zo na da kuɗi a nuna shin ba na juyewa da shi muke ci muke sha hannu mana kai na ba da zakka. Abinci kuma ya abinci tun da na tashi ne, abinci tuwo ne ke daɗi, tuwo ban da abin da nake so kamar tuwo. Ni shi sa gida na man da ana abinci yara shinkafa da menene suke so, ni dai tuwo ne abin burgewa na. Ba na iya kwana biyu ban ci tuwo ba, ba zan iya ba. Shi sa lagiman da nake da abokana kenan. Zamantakewa aure duk bala'i nan yake. In kana malami fatoyin da muke yi ko jiya jiyan nan ina zaune da hankali na, mutum ya zo ina masu yadda kima tana gabana. Mareniya ce, mutum yana daga Yola ba Fulata ne wanda 'yan Boko Haram suka kashe iyayenta. A gabana nake suru ya dake ta a guda biyu a gabana, a gabana nan gidan diddike ta nan wurin na zaune. Abin da ya faranta mun gani mutanen an musulunta yarda da Allah ina faranta mu, kuma abin da yake bakanta mun gan ana fasadi, cin mutunci na kwa shiga haƙƙi na, wanda abin da ban yi shi ba ce na yi shi, kwa shiga haƙƙin dan wana. Garin da na fi son sa shine bayan Madina da Makka shi da Kano, saboda Kano gari ne da wanda zaka iya sani saƙon da kake so na ilimi da addini, kana da wanda kuma baka da shi za a taimake ka. Kuma duk wanda ya zuba al'umma yadda ake son addini, za ka da hankalinka kan Kano, saboda ɗaliban ilimi wayayyu kana tare da su, kuma da kuma garin mai hai ina tanada maka yin da'awanka in kana da bukatu. Akwai da cikiyawa masu hankali wanda in kai abu ba daidai ba za su iya kira su maka faɗa. Ana yi wakokin da su ko James Brown, da wakokin da ake Amerika, da wakokin da ake na Nyamurai, da wakokin da ake na kasan Zayin. Ban da lokacin mun bari waɗannan abubuwa, amma wakokin Turai da duk abin da ke ne.
Akwai
Eh, a ba zan iya tuna ba. Wakokin ba kyau. A bol da ni Allah ya ba na son bol. Bol na ganin ba ta lokaci ne. A abu gogo kamar da ɗaya mutum 22 su ta dukansa, ni na ganin hauka ne. Shi waƙa yana bani tunani ne da yadda ake tsara shi. To sai ya gyawo hankali na, jika na ƙwace kai na a wajen wakoki. Ban da mutum da kamar kani nan da shi muka tashi, na amince amince mana na da shi sai kowaye ne sai kawai Bashir Ali babu shi. Shi akwai Muhammad Babangida wanda da shi muka rayu a Makka, professor yanzu wani shi ne mayan Jafar kuma ibishi shi yanzu kamar kanne na su kuma Dr. Sani wanda Allah ya hada mu da'awa, su ne kanne na amine na. Eh, za su fara gaskiya. Sau na ga abin da ba daidai ba, ban da hankuri.
Shi na yi faɗan, amma faɗan ne ba wai ya dawa da kai ba ne. Ina jin zafi in gan an yabu ga yadda gaskiya yake, a ce wai ba daidai ba ne, kuma a gan daidai ne. Faɗan na gani wala na da faɗa gaskiya, ina da faɗa, faɗan da ina da shi, shi da Allah ya kara mana. Ita ce Allah ya jikanta. Ita muna da yaya da Abdallah da Maryam da Aisha da Muhammad da Abu Samad da Sa'ad. Ita Allah ya jikanta, baiwa Allah. Ta bani gudunmuwa rayuwata wanda mutuwa bai taba girgiza ni ko na iyayena kamar mutuwanta ba, kuma ban tsammani mutuwa ba ne. Cutan dududu ba wuce kwana 4 ba, kuma haka Allah ya kaddara. Baiwa Allah ta bani gudunmuwa wajen dawa, tana da hankuri. Kuma Halima duniya ba ta damu da zancen duniya haka ba. Kudinta da abubuwanta nan za ta kashe. Da Halima ta yi aikin gwamnati a nan, kudinta ni da ta banci kuɗin kamar yadda talakawa suka ci. Har yanzu talakawan sa ni nake riƙe su a nan. To muna fata kuma ta zo ta asasa abubuwa ya mana amfana rayuwa ne cikanta. Eh, ƙwarai, amma ba shi na biya maka ba.
An ce mana kwanan maka an gwani.
Kare a maganganu suke ligingimun da na jama'a. Wai bam da sirrin mu shi kullu a fada abin da kuke so kenan. Allah ya samu gama lafiya. Suratul Insan, hal ata alal insan hin min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Na sun ayan nan. Bayan suratul Ikhlas, shi suratul Sajada kuma. Hadisi manzo Allah shine al-mar'u man ahabba ma man ahabba. Hadisi manzo Allah cewa mutum ina tare da masoyinsa ranar tashin kiyama. Wannan hadisin koyaushe na wuce shi in gode ma Allah. Ita na sin manzo Allah ba mu gan shi ba, amma tashin kiyama wanda yake son shi ya gan shi. Almar'u ma man mahabba. Wannan hadisin na karanta shi na faranta. In cika da kalmar shahada. In cika da kalmar shahada da inda yan wana baki da.